KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Excellency, gashi nan.
Kaga shi wanga bai da keke.
Supporter na mai girma gwamna. To, wannan ne tana nan ci 3-0. Ci 3-0 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa a Karasuka ta Jega. Karasuka ta Jega ita take ƙoƙarin ta ga ta rage yawan gwalagwalai da aka saka mata a raga, amma Karasuka Club na Birnin Kebbi ta ce ba yau ba ne ba. Garba, ina labari? Ina labari Allah? Ibrahim wearing jersey number 10 and Auta wearing jersey number 1, the goalkeeper. A very poor delivery by Bozizi, the goalkeeper, given to Ibrahim. Ibrahim kick it off to find his opponent, jersey number 9, Lahida. Still the ball for Ibrahim and out of play for throw-in to Birnin Kebbi. Nicely done by Ibrahim, trying to have the ball, but he won a foul where needed for Jega. Still to come, only a goal differentiate the two. A goal scored by Usmanu, jersey number 8 of Birnin Kebbi, and Usmanu coming in to have his second, but he chooses to pass to jersey number 10, Kebbi. But the goalkeeper is well aware of his line, but he put the ball out of play for to corner for Birnin Kebbi. The second corner for Birnin Kebbi Local Government to take, Senior Dela.
Wannan dole, Your Excellency, number one in the state, Dr. Nasiru Yunus Kauran Gwandu, a nan zan sami dama in sanar da kai cewa wannan ƙungiya ko ba yi ba ta kai shekara 5 kuka ba ne inda aka hito ba a samu wani ko wata ɗan haife wannan jihar ba da ya tallafa wa wannan ƙungiya ta masu lalura ta musamman irin mai girma Aminu Zonawa, wato Bello Ibrahim Hamidu. Hakikalin gaskiya, Accountant General ya taka rawar gani ƙwarai domin shekaru ɗaya ɗaya har guda shida wannan bawan Allah shi ke tafe da tallafa wa wannan ƙungiya, shi ne transportation nasu, shi ne allowances nasu, fees na wasanni da komi. Wannan bawan Allah a Dr. Bello Ibrahim Hamidu shi ke tafe da shi. A mai girma gwamna, haka zalika wannan ƙungiya ko ba yi ba ta zo competition ɗaya gida biyar a cikin jihohin Najeriya baki ɗayanta. A shekara ta 2021 wannan ƙungiya ta je Kaduna inda ta yi wasa, a Allah da iko ya ba ta nasarar zuwa final a ƙarƙashin tallafi da tallafawar mai girma Aminu Zonawa.
One team in beach soccer, not only in Nigeria but in Africa gaba ɗaya.
Masha Allah, wannan abu ta ba mu shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kebbi.
Kun san mu 'yan jam'iyya ne, to dole sai mun mutunta jam'iyya. In ban faɗi kowa ba, zan faɗi tsohon mataimakin gwamna kuma national organizing secretary, wanda shi na hannanta ma fom ɗina na takarar APC na gwamna. Sauran jama'a waɗanda suke wannan wurin, 'yan wasa maza da mata, assalamu alaikum. Yau mun yi farin ciki sosai da Allah ya gwada muna hadde ni da ban taɓa ganin wannan wasan ba. Shi yasa nan na ce ko da an yi waccan, a yi ƙoƙari a shirya wata, in Allah yadda za mu zo. Kuma mun zo, mun ji daɗi, mun yi farin ciki. Wasa ta yi kyau, wasa ta yi daɗi. Kuma tun da mun ga haka wasan nan take, kuma mun ka tabbatar da cewa 'yan wasanmu masu iyawa ne, masu ƙwazo ne, to insha Allah ba mu da dalilin da zai sa ba za mu taimake ku ba. A ci gaba da yin wannan wasa.
Saboda an fidda sunan Kebbi State cikin wannan wasan. Gashi tun ba a tai ko ina ba, Allah ya fara kawo alheri. Ga mota nan. Ok. Honorable Bello Kawoji, ɗan majalisa mai wakilta Suru Bagudo Federal Constituency, shi ne ya ba da wannan motar, ya ce a ba team ɗin da ya yi na ɗaya. To, su kuma waɗanda suka yi na biyu, waɗanda suka yi na ɗaya, aka ce ga shi ɗan majalisa ba da wannan motar. Na biyu kuma abokina Dr. Usman Tunga, to shi kuma ya ba waɗanda sun kai na biyu mashin sabo. Saboda haka kun ga zakkuwar da mun kai nan alheri ne muka kawo mu. Saboda haka ni kaina na ƙashin kaina, da wanda ya na ɗaya da wanda ya na biyu, kowa na ba shi miliyan guda guda. Na uku kuma Alhaji Kabiru Sani Giant, advisor na gwamna kan harkar wutar lantarki da kuma siyasa. Shi kuma ya ba kowane team naira 100,000 100. Saboda haka zan kira Age Amiru Zoroma, shi da ubanku 'yan wasa wurin ga. A karɓi mota nan a madadin. To, Age, bismillah. Allah ya saka da alheri. So daga ƙarshe, da yake chairman na NFA, Abubakar Cika Ladan, ya yi magana cewa ku da yabba ku da wurin wasa. Gwamnati tana shirye-shiryen ba ma wai yin wurin wasa ba, mun yi sabon stadium. Filin wasa wanda zai yi competing da hilayen wasa wayanda suke wannan arewacin Najeriya. To wannan, yin wannan yana cikin plan namu, kuma in Allah ya yarda za mu yi shi. Amma as an interim da shige ba su da inda suke, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa kuma mu yi muku naku hilin wasa. Yadda kowa ka zuwa shi buga tashi wasa, kuma ku zo ku buga taku. In ma competition an ka taho, ba za ku ji kunya ba, kuna da inda za a kai mutane a je a buga wasa. To daga ƙarshe muna muku fata alheri. Allah Ubangiji shi taimaka kuma shi jagora. Wasannin nan da ake ta yi, Allah ya sa duk inda mun ka tai mun ka buga mu samu nasara. Saboda haka ga abun nan nan, miliyan 2 da aka ce za a ba kowane abun nan. Sannan ba za mu ce ku ɗai za ku sha haraka ba, mata ga su can suma, kuma za a ba da 500,000 a ba su.
Karrama ku da ita, kuma mai girma Amiru Zoroma, Accountant General, shi zai gabatar da wannan lambar yabo. Amiru, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ubana Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, FCNA, gwamnan jihar Kebbi, wannan ƙungiya ta umarce ni da in baka wannan lambar yabo bisa ga karamci wanda haka musu da nuna soyayya ta gare mu, na nuna babu bambanci tsakanin wanda Allah ya aza ma lalura ta musamman da kuma masu ƙafa biyu. Kuma wannan ya tabbatar da haka, don yau ga shi ka zo ka taya su farin ciki, duk jihar Kebbi na gaba domin taya su farin ciki. Ta wannan suka ce a baka wannan kambu na karramawa na daidaito tsakaninsu da kai da masu ƙafa biyu. Allah ya saka maka da alheri.
Masha Allah, mai girma gwamna, sai ka ƙara albarka, sanya albarka ga wannan ƙungiya.
To muna godiya, wannan karimcin da aka yi muna, Allah saka da alheri. Mun zo kuma an mutunta mu, mun gode.
To yanzu kuma wato mai girma kwamishinan ma'aikatar wasanni zai gabatar da wannan katafaren kofi ga hannun mai girma gwamna domin ya miƙa ga wannan kaftin na ƙungiyar Para Soccer ta Birnin Kebbi akan nasara da suka yi a wannan gasa. Kwamishina, bismillah.
Ka tsaya ne.
Ku ja baya, ku ja baya, ku dan ja baya.
A kaftin number 10, kaga wannan katafaren kofi wanda Allah kaddari yau ku kun kace shi, to an umarce ni in hannanta wanga kofi ga team ɗinku da yake kai ne jagora, kai ne captain, so zan hannanta wannan kofi ne.
To masha Allah, mai girma gwamna, gode ƙwarai da wannan karamci. Kuma muna taya ku murna a kan wannan lambobin yabo da kuka samu. To jama'a, mun gode ƙwarai da gaske. Aminu, muna taya ka murna, an yi nasara ƙwarai a cikin wannan ba girma gwamna, muna godiya tare da fatan Allah mai shaida gida lafiya.
Kuma yadda nake gani, na ganka riƙe da ƙwallo, sannan kuma ga kofi ga hannunka. Me za ka ce min game da wannan kofin da nake kallo a hannunka?
Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, wannan kofin sai dai in ce mun yi murna mu 'yan wasa para soccer na jihar Kebbi, saboda muna wasanni step by step, muna zuwa state state muna wasa, kuma duk wasan da muke zuwa muna dawowa da nasara. Kuma wannan gwamnati jihar Kebbi mai adalci, gwamnati Dr. Nasiru Kauran Gwandu, da irin ƙoƙarin da ya kai mana, sai dai mu ce mun gode, Allah ya saka da alheri.
To kamar yanzu tsakaninku da su waɗancan team ɗin, team players, Jega team da su kun kai playing, dama kun saba yi da su?
Eh to.
Ina ganin
Eh, Jega so da yawa muke wasa da su. Dan Jega idan muna wasa da su mun maishe su kamar ɗan gida, amma dai cin da muke musu yayi yawa saboda mu 'yan wasan jiha ne, kuma su ma kansu da kaɗan kaɗan za su iya tasowa mu ci gaba da wasa tare da su, tunda su ma 'yan jiha ne. To don haka irin yadda su ma sun kai ƙoƙari, kuma ina musu jinjina da su ma irin yadda sun kai ƙoƙari. Mu kuma da Allah ya ba nasara ta wannan kofin, alhamdulillah, muna wa Allah godiya.
Wani godiya za ka yi wa mai girma gwamna da mukarraban shi da suka ba ku waɗannan kyaututtuka?
Mai girma gwamna ya yi ƙoƙari 100%, musamman Alhaji Suleiman Muhammad Jarman da ya zo da tashi gudunmuwa, ya fara cewa ya ba da kyautar mota. Na biyu kuma an ka samu wani na biyu, shi ma ya ce ya ba da kyautar mota, da sauran waɗanda sun ka ba da kyautar kuɗi. Waɗannan mutanen mu ne musu godiya, Allah ya saka musu da alheri.
Malam Shamsuddin, ina kallon wannan ƙwallon da aka kare kana cikin Jega team. To yanzu me zaka ce kan irin yadda Allah ya ba waɗancan nasara kan ku suka ci ƙwallo? Ina fatan wannan ba zai zama ƙarshen abin da zai sa ba za ka ƙara buga ƙwallo ba.
Gaskiya bai zai sa in ƙara buga, bai zai hana ni kuma ƙara buga ƙwallo ba, saboda ko sun yi murna sun yi winning, ai akwai lokacin da mu ma muka buga ƙwallo da su, muka yi winning da su. Ta yaya za a yi in samu damuwa? Ai ƙwallo juyin juyi ta, don haka ga mace mace kita ba a sani ba sai ta haihu. Ai tun da har muka kawo final, mu ma mun san mun yi namu ƙoƙari. Sa'a ce ta final da ba mu samu ba, sannan kuma ba mu bakin ciki da haka nan, amma za mu damu. Amma wata rana mu ma mun san za mu iya kai fagen da yan uwanmu sun ka kai, saboda mun yi ƙoƙari duk ƙwallon da aka buga local government 21 mun ka taho na biyu a ciki. Ake san mu ma mun yi ƙoƙari, muna murna da haka. Sannan kuma muna wa kanmu fatan cewa wani lokaci in Allah ya da mu ma mu ɗauki kohi kamar yadda yan uwanmu suka ɗauka.
To wani godiya za ku mutanen da suka baku gudunmawa da suka zo da kuma kyaututtukan da aka baku? Wani irin gudunmawa za ka yi, sannan wani irin kira za ka wa mutane masu buƙata ta musamman waɗanda ba su cikin wannan team kuma waɗanda ba su ma nuna ra'ayin suna iya wannan ƙwallon?
Wannan gaskiya ina godiya ƙwarai da gaske, saboda duk wanda ya turan harkar mu ya nuna yana son mu, sannan kuma ya ba mu gudunmuwa ta alal hakikanin gaskiya ya nuna cewa yana da soyayya da mu, kuma ya kara mana kwarin gwiwa. Daga cikin mu akwai masu bara, amma irin haka in tana samuwa, mutum ya samu sana'a yi, Ya samu abin dogaro ga kai. Sannan kuma su 'yan uwanmu daga cewa ba sa shigowa cikinmu, suna ganin muna wasanni ba sa shigowa, ganin suka yi babu wani alfanu da muka samu. Amma sanadiyar samun irin wannan gudunmawa da muke samu daga manyan-manyan shugabanninmu da sauran masu hannu da shuni na garinmu da sauran kasashenmu, irin gudunmawar da suke bamu su zai sa waɗannan da ke kyamar wasannin da muke yi su masu to a dama da su. Dama ba abin da ake buƙata ga harka illa ci gaba. Rashin ci gaban shi ga hana wasu shigo mu, ba wai rashin ra'ayi ba. Akwai su suna da ra'ayi, amma rashin ci gaban da bamu da shi shi yasa ba su da ra'ayin shigowa cikin mu. Amma alhamdulillah yanzu sun fara ganin somin taɓi, dan mu ba mu ce ƙarshe kenan ba, yanzu na aka fara. Dan Allah da kuma za a ƙara samun ci gaba fiye da wannan.
Mr. President na Najeriya na mutane masu buƙata ta musamman, kamar yadda na gani dai yanzu nan an yi wasa ce ta ƙwallo tsakanin team biyu, kuma an samu winner, an samu loser. Sannan a taƙaice dai ina ganin an samu cin gaba, abubuwan da babu da sunan Kebbi an same su. Menene za ka ce ma mutanen jihar Kebbi waɗanda suka ba da gudunmawa da kuma mai girma gwamna?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daga farko dai sunana Abdullahi Ali Usman, kuma ni da shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar mutane masu bukatoci na musamman na ƙasa baki ɗaya. A gaskiya yau ina ganin ban ma san kalmomin da zan yi amfani da su ba wajen nuna farin ciki na da kuma jin daɗi bisa ga abubuwan da suka faru a daidai wannan hili a wannan jihar tamu ta jihar Kebbi, saboda wannan rana ita dai ce rana ta farko inda gwamnan jihar Kebbi ya taɓa tahowa ya zauna tun da aka fara wasa ta mutanenmu masu lalurori na musamman. Aka yi wasa tun daga farko har aka busa yana zaune yana kallo. Baya ga haka kuma mai girma gwamna ya tashi ya nuna farin ciki ne da jin daɗi da kuma nuna annashawa ga irin wasannin da aka gabatar. A lokaci guda kuma ya yi alkawalin inganta rayuwar mutanenmu masu wasa ta para soccer, na ganin cewa insha Allahu za su samu hili nasu na kansu, kamar yadda muka gani ko kuma muka sani, hilin da muke wasa ma na aro ne, saboda hilin wasa hannun ƙwallo ne ko kuma wasan kwando, in ba su fito ba muke tsayawa mu yi wasa. Amma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya muna alkawalin cewa insha Allahu za a yi muna hili wasa namu na kanmu, inda kila za mu ma iya gayyato mutane na wasu jihohi su taho, domin muna da hilinmu da yanzu haka muna son mu yi wasa da wata jiha, muna jin tsoron kan mu zo za mu ce za mu yi wasa, masu hili suna da wasansu. To alhamdulillah, baya ga haka nan kuma makarraban mai girma gwamnan jihar Kebbi sun gabatar muna da kyaututtuka na motoci har guda biyu domin jin sauƙin jirga-jirga na 'yan wasanmu, tare da samun tallafi na kuɗaɗe da dama domin sa mai da kuma wasu abubuwa. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka musu da alheri, kuma Allah Ta'ala ya ƙara inganta rayuwarmu da tasu baki ɗaya. Allah ya sa mai girma gwamna ya fi haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yi cikin nasara, kuma na ga mutanenmu suna walwala saboda samun gabatar shi mai girma gwamna da ya zo da kuma sauran abubuwa da suka samu. Me zaka ce game da haka? Sannan wani irin kira zaka wa mutanen namu masu buƙata ta musamman?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai komi mai kowa, wanda ya gwada mana wannan lokaci da wannan rana. Yau muna cike da farin ciki irin wanda bai misaltuwa, saboda tun kafa jihar Kebbi ba a taɓa samun a zaɓaɓɓen gwamna ya zo ya zauna inda aka yi ƙwallo ta para soccer, wato ƙwallo guragu, ya taho ya zanna ya kalla ta ba in ba gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba. Dama can abin da muka faɗi ne lokacin kamfen da muka zaga muka faɗa ma 'yan uwan masu lalura ta musamman cewa insha Allah idan Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya nasara, su mutanenmu masu lalura ta musamman za su samu ingancin rayuwa da kuma harkoki na cigaba, wanda da fari mun gani an yi SA guda biyar, kuma an muna commission, kuma yanzu harka ta para soccer da dai sauransu duk mai girma gwamna ya taho ya sa hannu, kamar yau da aka gani cewa ya zo ga wuri, kuma ƙungiya ta para soccer ta samu mota guda biyu da kuɗaɗe da dai sauransu, wanda can baya da aka fito muna ta fama da bamu da mota ta shiga ta para soccer, babu hili, kuma mai girma gwamna ya alƙawarin insha Allah za a yi wannan hili. A kiran da nake wa 'yan uwan masu lalura ta musamman shine a koda yaushe mu sa haƙuri gaba.
Sannan ko da yaushe mu yi biyayya ga gwamnati, saboda idan ba mu yi biyayya ga gwamnati ba, duk wasu abubuwa da muka son mu samu na ci gaba ba za mu same su ba. Amma idan muka yi biyayya, muka sa haƙuri, insha Allahu komi zai daidaita. Kamar da muka gani yanzu wanda aka yi muna a ƙungiyar mu ta para soccer, ba a taɓa wasa ta ƙwallo ko ta beach soccer ko sauransu ba wadda aka zo aka ba da mota biyu lokaci guda in ba para soccer ba. So mai girma gwamna ya karrama mu, kuma muna godiya. Ubangiji Allah ya ƙara mai jagora.
Ya sunan malama?
Sunana Hassatu Usman.
To, Hassatu Usman, na ganki nan wurin ƙwallo, kuma na dai san ba ƙwallon kika buga ba, tare da mutane members ɗinmu na mutane masu buƙata ta musamman. Kuma ga duka alamu na ga kamar an ce ke ce
Ni ta Eh, ni ta shugaban guramun na jihar ga.
woman leader ko? Na jiha ko dai na local government?
To, na nan dai karkara ga nan local government.
Yauwa, na Birnin Kebbi.
Na Birnin Kebbi local government, ni ta a shugaban su. Sannan bayan da hakan ga, da maza da mata, tun da harkar mu duk gudata. In sun ka tashi sun ka kire mu, mun ka to mu yi kallon abin da suka yi, sai mu tashi mu taho. Sun ce mu to mu diba, sai mu to mu diba. Ke ga tun da mu muna zaman kamar uwaye gare su, kuma akwai ɗiya akwai jikoki, sai mu to duk abin da sun kai muna kallo, sai mu ji daɗin rayuwa. Yanzu sun ka kira mu sun ka ce mu to mu dibi ƙwallon su. Ke gane, sai mun ka taho, saboda in gwamna ya to muku sai mu ji daɗin rayuwa, mu to mu gaishe shi. Yanzu gwamna ya to ya yi mana duk wanda aka yi. Sannan mu irin ƙoƙarin ga da an kai mana, wallahi ba mu rena ba. Kuma sannan duk abin da aka yi mana tsakani da Allah ana yi mana, amma son ɗaya muka yi a ƙara yi. Bakin gwargwado dai muna samun dai duk abin da aka basuwa, wanda aka basuwa shi na muka san mu ko in an ka to wurin al'amari muna yi muna nini ta abin da duk ya zanto wanda aka sa tare da muna a game da mu ciki a zanka kiran mu muna zanka zuwa. Ke ga ya a ce a hishe mu daban, don aka hishe mu daban ba mu jin daɗi, don mu mutane muke. Yanzu ma abin da muka so mu da aka faɗin muna hakan ga yanzu lalle muna zakuwa wurin kallon ƙwallo, amma irin abubuwan da aka ganin muna bara, mu ba son bara muka yi ba. Tsakanin da Allah ba mu son bara, son ɗaya muka in dai gwamna ya to duk abin da an ka santo ana sa cikin ƙungiya a samu cikin ƙungiya nan muna nan tare da su 100%. Kuma Allah da iko ne ba gwamna ƙarfin gwiwa da shi da mata ne da musulmin Allah duka. Allah ya saka mai da hairan hisa da jinkiri.
Duka alamu inda aka hito na san kina cikin kwamiti na wannan para soccer, ko yaushe aka tashi kina ciki, don ni na san kina ciki don mu ne.
Ni ce woman coordinator ta para soccer.
To coordinator, yanzu me zaki ce game da wannan para soccer da aka yi yau wanda aka kare, kuma ga duka alamu ina ganin mai girma gwamna ya kyauta ma mata din bai basu ba? Me zaki ce muna game da haka?
Sai in ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mun gode ma Allah da yake mun yi ta ƙudurin mu ga mai girma gwamna cikin lamarin mu, ko yaushe sai a samu labarin zai zo, ba samu zuwa ba, kuma yau Allah da iko nai Allah ya ba shi dama ya taho, kuma ya daɗaɗa mana zukatanmu. Ubangiji Allah ya ba shi lahiya da shi da iyalin shi, kuma Allah ya sa ya ƙare mulkin shi lahiya.
To shine wani kira zaki ma mata waɗanda kamar yanzu dai na ga muna nan dai bamu da yawa, sauran da ba su zuwa wasu suna can kuma ba komai suke yi ba. Irin taron nan kisa ya kamata mu zanka zuwa muna ba junan mu kara.
Gaskiya.
A gan mu, a ga yawan mu, a san yaya muke. Me zaki ma musu bayani waɗanda ba su?
To, mata waɗanda an lungu da saƙo ina kira gare su kamar waɗanda ya zan ba su ji kira ba, waɗanda sun ka zo sai su zan madadin su, in sun ka je gidajen su sai su ba su labari, wataran in sun ka ji sai su zo sai a dama da suwa.